Ta ce, "I'm a medical doctor who had completed my NYSC, and to continue with residency, I have to travel to some selected states, including Abuja, to write an exams. And I read a hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam which prohibited the traveling of a female without her muharram. And I am not married. My brother and father have other things to do going and cannot go with me for the exams. Please, Malam, what do you suggest I do?" And finally, she said, "Please, Malam, include me in your prayers. May Allah subhanahu wa ta'ala grant me a pious husband. Amen."
To, alhamdulillahi, nan abin da nake so nuna mana, ya kamata mu yi Allah godiya a ce ana samun yara 'yan mata 'yan boko masu kishin addini da tsoron Allah irin waɗannan. Yanzu wannan da Hausa abin da take faɗa, yarinya ce budurwa likita. Ta kai wani matsayin da tana so ta ci gaba da ayyukanta na likitanci, dole sai ta je wasu garuruka, Abuja, Lagos, ina ne, ta je ta zana jarrabawa don ta samu wani matsayi da za ta samu. To amma ita ta karanta hadisi, Annabi ya hana mace ta tafiya ba muharrami, kuma babanta da yan uwanta suna da abubuwan da za su yi, ba za su raka ta ba.
Muharraman nata.
Shi ne take neman shawara yanzu ya za ta yi. Na farko, wannan yarinya Allah ƙara mata imani.
Amin.
Allah kuma ya ƙara mata fahimtar addini. Allah ya taimake ta. A hadisin cewa bai halatta ga mace ba ta yi tafiyar kwana da yini, kwana da me?
Da yini.
Da yini face da muharraminta. To kamar yanzu ne a Najeriya yi, in daga Kano ne za ta bai, kaga bai kai kwana da yini ba. Idan a Maiduguri ma take, bai kai kwana da yini ba. Za ta iya hawa jirgi a awa 1 ma ta je duk inda za ta je, awa 2 ma.
Tana da hali.
Yau don haka da ta yi asaran wannan aikin da matsayin, sai ta hau jirgi. Idan ta hau jirgi zai kai ta a cikin 'yan lokaci kaɗan. Kaga ba ɗauki wannan tsawon lokacin da hadisin ya faɗa ba. Ka fahimta? Wannan kenan. Abu na biyu, in ba ta da kuɗi ta wari ta tara kuɗi for that purpose. Abu na uku, in ta hau motan ma ba ta saba hadisin ba, tunda in dai lokacin ne bai kai ba. Abu na huɗu kuma ya zama mata larura tunda ba wanda zai raka ta. Yanzu a nan za mu fifita janibin samun aikin nata akan Musa ta bar
tafiya.
Tafiyan ta yi asara, kuma a yi asaran wannan mace mai imani irin wannan a aikin likitanci. Da haka ya halatta ta tafi, ko ta hau jirgi ko ta tafi a mota, ya halatta, ba laifi, ko da kuɗin uwanta bai raka ta ba ko babanta bai raka ta ba. We have heard your question and it is very clear and understood as engineer read it now. We prayed for you for your piousness, alhamdulillah, and your dedication to your religion and good understanding of the hadith of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So may Allah make it easy for you, continue to protect you in your life. And we are also praying for you. May Allah give you a pious husband that can take care of you, protect your interests, and so on and so forth. The answer is as follows. If you can reread the hadith, the hadith does not affect you. It does not affect you. Since you are living in Nigeria, the duration that is mentioned in hadith, in that hadith, you cannot cover the duration before reaching the destination that you want to reach. So it It will not affect you. You can go. And there's another solution to your question, is that you can go by air. There's no any place in Nigeria that you can take 2 days or one day before reaching the place in Nigeria. So you can go by air. If you will go by air, the hadith does not affect you. And even if you will go by road, I hope that the hadith will not affect you. So you can go. Don't allow the opportunity to pass without participating in that exam that you are saying. So you can go, inshallah ta'ala. Even it happened that the duration can affect you, it is a darura because you don't have anybody that can escort you. So you just go and do your exams, come back, inshallah. And we are praying for you. May Allah make it easy for you. And may Allah accept our ibadat. Wa shukran jazilan.